Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za ga mutane suna magana 'yan Shi'a ba sa shan ruwan azumi, ko ana azumi ba sa shan ruwa har sai cikin dare yayi ko dare ya kama. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da an kira sallah yake shan ruwa. Wanda wannan hadisi, kamar yadda malamai sun yi bayan cewa hadisi an ce hadisi nan ingantacce ne, ba yana nufin haka nan tabbas manzon Allah ya faɗa maganar haƙiƙa ba ne. Tana iya yiwuwa a wajen malaman hadisi wannan hadisi ingantacce ne, amma kuma babu tabbacin cewa manzon Allah ne ya faɗe shi, ko kuma da gaske ne manzon Allah ya aikata wannan abu. Allah subhanahu wataala cikin Qur'ani yana cewa summa atimu siyama ila layl, wato sannan ku cika azumin ku zuwa dare. To malamai sai sun ga cewa to me dare? A ce ai daren nan shine faɗuwar rana, daren nan shine faɗuwar rana, da haka da rana ta faɗi dare yayi. Tabbas in rana ta faɗi dare yayi. To amma menene faɗuwar rana? Ya faɗuwar rana take? Kuma a musulunci me faɗuwar rana? Al'adar mutane me faɗuwar rana? A wajen masana falaki menene faɗuwar rana? Wannan yana da cikin babban kuskuren da aka jefa mutane a ciki. Maimakon su dinga shan azumi lokacin aji azumi, a'a, sai ya zama suna karya azumin da suke yi ne na watan Ramadana. Farko al'ada, ko in ce a kowane mutane suna da tsari na rana. Misali za ka ga suna cewa a akhirul lai, ƙarshen dare, nisfin tasfin lai, farkon dare, tsakiyar dare, sai kuma farkon dare. To yaushe kuma farkon dare ke farawa, wato awwalul lai, da kuma yaushe muntasifin lai, sannan kuma yaushe ƙarshen dare, akhirul lai. Shi farkon dare shine daga rana ta faɗi. Rana ya take faɗuwa? A masana suke cewa, ko in ce masana ilimin falaki suka ce da rana ta bar sararin samaniya, wato ba ma ganin rana a tsakiyar sararin samaniya, da ka ɗaga kai ba za ka hango rana ba. To a lokacin rana ba wai ta faɗi ba ne. Saboda me? Da za ka hau hawan gini ko gidan bene mai hawa uku, huɗu, za ka iya hango rana. Aka ce bayan wannan faɗuwan da mutane suke gani a idonsu, dole ya sun jira rana ta kai minti 30. To rana a lokacin da ta kai minti 30, wato shi ne za a iya cewa rana ta faɗi da digiri 6. To inda rana ta faɗi da digiri 6, shi ma rana hau ba wai ta, a wajen masana su ce rana ta faɗi, amma ba wai ta bar duniyar mu ba ne. Wato ba ta yi nisa da wannan duniya da muke ciki ba ne, saboda a lokacin da rana ta faɗi da digiri 6 nan, to da za ka hau bene, wato gidan sama mai hawa 22, to za ka hango rana da idanuwanka, za ka ga ga rana na kirkir kana hango ta. Da kaga da rana ana cewa ta faɗi, amma ba ta faɗi ba. Sannan wannan magana da ake cewa, ana cewa rana ta rana, wai manzo Allah ne yake cewa, wai ko manzo Allah ne da an kira sallah kawai yake shan ruwa. Wannan magana ya sa mu hankali, saboda a yanda hadisi ya kawo suke cewa manzo Allah yana riƙe dabina shi yana jira a kira ruwa. Wannan ko ya sa ma dattako da hikima. Misali yanzu na ce kuna da limami ko ya riƙe dabino a hannu yana jiran wai a kira sallah ya sha ruwa, wani ya sa mu hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, Allah subhanahu wataala yana faɗa kan manzo yake cewa innaka ala khulqin azim, wato wa innaka ala khulqin azim, lalle kai kana kan kyawawan ɗabi'u manya manya. To tambaya, da a lokacin da ana kiran sallah ka samu wani waje ka natsu, kai da ahalinka ka sha ruwa, ‘ya'yanka na cikinka ka sha ruwa, da matanka ka sha ruwa, da kuma ka zo kan titi ka riƙe dabino akan hanya kana jiran a kira sallah, wanne ne suna maza Allah? Wannan abu yana ɓata rai ka ga yadda mutanen mu suke guje-guje wajen shan ruwan azumi. Masana falaki suna da tsari na faɗuwar rana, inda suke cewa akwai gash kashi na farko, sannan akwai allailul falaki, sannan akwai fajr. To shi kuma rashik shine ake cewa shafaqil madani. Akwai shafaqil madani wanda rana tana faɗuwa muka ce da digiri 6. Sannan akwai shafaqil bahari wanda shi kuma rana tana faɗuwa ne da digiri 12, wanda dare yayi, duhu ya zo. Sannan kuma akwai shafaqil falaki wanda shine rana yake zama a tsakiya, wato shine ake kira da lailatul falaki. Saboda me? Rana ta kai digiri 18, wato tsakiyar dare, wato duhu ya asalin duhu ya kama a cikin dare kenan. To a bisa wannan ƙididdige mun duba za mu ga cewa shi digiri 6 nan ya yake a Najeriya. A Najeriya mu digiri 6 a wani lokacin yana farawa ne wajen ƙarfe 7 da wani abu. Wani lokacin yana farawa kuma yanayin canjin yanayi da ake samu, wani lokaci yana iya kamawa ma 7 ba ta yi ba. Amma mafi yawa kaga ƙarfe 5:15 mu ko minti 20 da muke ƙarfe 6 afuwan da minti 20 ko minti 30 da muke shan ruwa, lokacin rana ba ta faɗi ma da digiri 6 ba. Rana tana matsayin ta faɗi ne da digiri 5 ko 4.
To idan rana ta faɗi da mataki 6, to shi ɗin ma fa ba rana ta faɗi ba ne, saboda da za ka hau abun hawa ko bene za ka hango rana. Da haka lokacin da rana ta faɗi shine lokacin da rana ta gota digiri 6, wato rana ta kama da digiri 7, 8, to a lokacin shine za ka yi tsaya ka sha ruwa. Amma mutanenmu sai suka aji aya alƙur'ani wanda ƙarara Allah subhanahu wataala ya ƙur'ani ke iya cewa summa atimmu siyama ila layl, sannan ku cika azumin ku zuwa dare. Mutane suka aje wannan, suka kama maganan hadisi. Bayan wannan hadisin bai tabbata cewa manzon Allah ya faɗe shi ba ne. Akwai hadisai, misali hadisin cewa addinin musulunci zai kasu kashi 73. To wannan hadisin ingantacce ne, to amma waƙi'i da abin da yake gudana ya ƙaryata wannan hadisin. Kaga wannan ya nuna wannan hadisin menene? Ƙarya ne. Saboda a yanzu nan iya ɓangaren sufaye sun kasu da yawa, iya ɓangaren shi'a akwai kaso da yawa. Wai suna ƙirƙira ma cewa ƴan shi'a sun kashi kai kashi 100 da wani abu a ƙaryar mutane, duk da cewa wannan duk ƙarya ne. A ƴan wahabiya su ma sun kakkasu. A iya Najeriya mu muna da ƙungiyoyi na musulunci wanda sun kai ƙungiyoyi 20, to an ce kuma 70. Kaga wannan ya ƙarya hadisin, ya tabbata ƙarya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, duk da cewa malaman hadisi sun nuna ingantacce ne. Da haka jama'a musulmai, kada ka sha yunwanka tun da asuba ka kai yamma ka karya azuminka, saboda duk musulmai sun yi ittifaƙin cewa da ba za ka yi buɗe baki ba, da ba za ka yi iftar ba, ka bar bakinka a kulle har ƙarfe 10 na dare sannan ka ci abinci, azuminka na nan. Azuminka ba ka rasa azuminka ba, sai dai ana cewa ka sha, ana so ka sha a farko ne. To amma fa malamai da saɓani akan cewa ana shan ruwa lokacin da mutane ake kiran sallah. Sannan fa shan ruwan azumi bai da alaƙa da kiran sallah. Wanda yau ɗin nan yanzu da za mu ce maka lokacin da muke shan ruwa akwai haske-haske a gari, wanda ma masana suka ce shi a digiri 6 da rana ke faɗuwa za ku ga akwai haske-haske. Wannan dalilin ke cewa rana yake tabbatar da ce mana rana ba ta bar wannan duniyar namu da muke ciki ba, saboda mai akwai haske. Wannan kuma hasken ba hasken wata ba ne, ba hasken taurari ba ne, haske ne na mai rana. Da haka rana ta tabbata ba ta bar duniyar mu ba. To kuma dare, menene dare? Dare yana shiga ne a lokacin da rana ta bar wannan duniya, a lokacin ko in ce duniyar nan ta kauce ma rana, ko inda muke kauce ma rana. So da duniya tana kewayawa ne wa rana. To sannan shi ake cewa dare yayi. Da haka mu a wajenmu mun sauke nauyin da yake kanmu, mu a wajenmu mun faɗi abin da muka sani. Allah subhanahu wata'ala shaida mu ne, mun faɗa mutane gaskiya. Kaka tashi ranar lahira kana tunanin ka shekara 60 kana azumi, a duk shekaran ka 60, duk shekara kana azumi kwana 30. Ka tashi a gaban Allah a ce maka baka taɓa yin azumi ba. Mun sauke nauyinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.